La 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 la.
Baba, sannu da hutawa.
Ka taho gadan-gadan baka ganni ba za ka tunkuɗe ni ka wuce. Tukur.
Na'am baba.
Kafin duniya ta yi da kai, ya kamata ka yi da kanka.
Gaskiya.
Yanzu duk yaran unguwan nan kowa in garin Allah ya waye yana tafiya wajen sana'arsa, amma kai kenan yawo kwararo saƙo da lungu, a ce an ganka a can, an ganka a nan. Me amfanin haka?
Gaskiya ne baba. Ni kaina baba ba na son haka. Amma dai ba yanda za ka yi ne, duk yanda ka tsinci kanka sai ka yi haƙuri a yanayin yanda ka tsinci kanka a rayuwa. Sana'a ce in dai za ka yi ta a yanzu baba, dole sai kana da jari. In kuma baka da jarin nan, dole ka je ƙarƙashin wani ka zauna. Su kuma ƙarƙashin wani in ka je, ƙarshen ta mutane su ga yanda shi mai gidan naka yake ƙaunanka, ko ka samu wata uwar ɗaki take ƙaunanka, yanda take tallafa ma don ka tsira da mutuncin kanka, kake kula da dukiyarta ko dukiyarsa, sai shaɗanu su shiga ciki su nemi su haɗa ka rigima da shi.
To zance na gaskiya, tushe na zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya.
Idan ka riƙe amana kana tare da mai gidanka, ba wanda ya isa ya shiga tsakaninku. Kuma ai daga ƙarshe ta nan ake jan jari, domin me? Da ruwan ciki akan ja na rijiya. To tun da ka waye gari ba ka da wani abu, to ka riƙe gaskiya ta zame maka jari da amana. Amma me amfanin yau kana can, gobe kana nan? Kuma duk yadda za a yi, kar ka yadda duniya ta yi ma faɗa, gara ka yi wa kanka, domin ita ba ta yi wa mutum faɗa sai a makara, kuma dole ka ci. To ba ma so a zo wannan matsayin. Ka riƙe gaskiya da amana. Yanzu ka ga 'yar uwan nan taka da ta riƙe aikinta, ai kaga ba ta da wata matsala. In ba ta gida tana gurin aiki. To amma kai kenan ka shiga nan ka fita nan, me amfanin haka?
To shikenan baba. Ba komai baba. Amma ina da buƙatar a ci gaba da taya ni da addu'a. Na san kana iya bakin ƙoƙarinka, to amma an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Ci gaba da taya ni da addu'a. Ni ma ina nan ina gaya ma Allah.
To wannan yana da kyau, addu'a kuma muna yi ba dare ba rana. Allah ya taimaka.
To amin amin.
Allah ya tsare.
To amin amin.
Shikenan. Allah wuce mana.
Kada a gaza baba.
Duk yadda za a yi dai a tsaya a halal.
To.
Kar a shiga haram.
To baba. To baba. An gama.
Siyama, ni fa tun da kika ce kina son gani na, ni fa idan kina so ki hargitsa ni, to ki ce kina son gani na. Idan ba zo ba na jin daɗi.
Ko?
Allah ya sa alkhairi ne.
Alheri ne mana. Mun yi waya da mai ɗinki, ya ce min ya gama ɗinki, shi yasa na ce bari in sanar da kai.
Ai da karɓa. Ai ba ki tambaye ni ba. Ai ba ki buƙatar neman izini, in dai karɓa ne kai ko wani abu, ki je kawai.
Da in je in karɓo ne na kira ka? Kuɗin ɗinki za ka bani 10,000.
Nawa?
10,000 kuɗin ɗinki.
Ikon Allah. Shadda ce ko leshi ne?
Kai inda ka ce ka ba, ina ruwanka da atamfa ko shadda, kawai ka ba da kuɗin ɗinki 10,000.
Ni Siyama, yanzu a ce iya kuɗin ɗinki. Iya kuɗin ɗinki a ce naira 10,000. Haba Siyama.
10,000 ma ya yi arha.
A hakan?
Mm.
Kai, a haba Siyama, mu da muke zuwa ba da 250 wando da riga har ta zuge. Haba Siyama. A 250 za a ɗinka maka riga da wando har ta zuge. To sa kiranki. Siyama, bari in gani a bubbuga in ga a ina ya kamata in je in samu 10,000 nan. Ai rashin samun 10,000 nan ai matsala ce. Ga.
Za ka bayar?
A dole na. Dole na. Can gudan laku-laku ka matsa ya ce transfer ne, ni kuma harkar transfer ba sassa nake ba wallahi.
Ni kwa cash nake so.
Na sani, ni ma cash din nake so. To bari mu gani. Bari in je gurin Usain mai kiran azurfa. Akwai wata azurfa da ta karye. Na bashi na ce ya gyara. Sai ce an fasa gyaran, ya ba da kuɗin azurfa. Dama ya taya 12,000, 12,000. Sai ka miki 10,000.
12n dai.
A'a, 10,000 dai. Allah sa in same shi bai tafi Nijar ba.
Amin amin.
Ya shiga ciki za ka kawo.
Kuɗin ɗan tsawon da zan hau kuma fa?
Shiga ciki, ciki, jira ni. Jira ni.
Da kin yi sallama ni ne. Eh. Kar ki damu. 10,000 a wannan marar. Ni ba komai na sha ba, amma ga sai gaba nake ina yin baya. Naira 10,000. Kai. Wai. Mace, mace. Alhaji, in kana son mace ka nemi kuɗi. Wallahi mace sai da kuɗi. Amma kuɗin ɗinki a naira 10,000. Kai, mata zuma da heda wuta. Allah ka raba da mace bani bani. Haba Alhaji. 10,000 ɗinki sai ka san ɗinkin kamfani. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Mu yanzu gashi maza a 250 a ɗinka maka doguwar riga da wando har ta zuge a naira 250. A hakan ma ana roƙonka. Kai, malam, idan kana son mace ka nemi kuɗi. Mata sai da kuɗi wallahi. Mata zuma sai da wuta. Allah ka raba da mace mai bani bani. Baka sha komai ba, ka ringa tangadi. Kai, kai, rayuwar nan. Wato ita mace fa idan kana so da ita, kwanciyar hankalinka a ce ba biki. Eh, a ce ba biki. Amma ana ɗauko biki ko na sallah ne ko na suna ko na menene. Za ka ji magana an koya ta su. Daga nan za a ji ta ba lissafi. Wallahi daga nan za a ji ta maka lissafi. Daga maganan siyan shadda, atamfa, leshi, sai kuɗin ɗinki ko kuɗin kitso ko kuɗin lalle. Hai. Kin biya sarautar mata. Ne ki san kike burge ni? Jibin ki zai masu haƙuri ne. Allah ya miki mai haƙuri Siyama. Ai kina da haƙuri Siyama. Haka ake son mace ta zama mai haƙuri. Eh, da juriya.
Yaya, an samu abin kuwa?
Wallahi Siyama, kuɗin nan dai an buga, na buga, na raya, na buga. Wallahi sun ƙi samuwa. Dan kin ga shi kansa Usaini maƙerin azurfa da naje sai aka ce min ya tafi sallah Nijar. To shi wajen lakula kuma da naje nake tunanin min transfer. Kin san abubuwa guda biyu na sai sun haɗu ake samun kuɗi. Inda service to network. To sai aka yi rashin sa'a ga service a ɗaya kyan a ba network. Aka yi, aka yi, kuɗi suka ƙi ruwa. Na ce to ya zan yi? Zan haƙuri, ya zan yi? Haka na ce dan nan na kira da haƙuri na san zan yi da ke.
Na ma ni ba transfer na ce maka ina so ba, cash na ce maka ina so.
Wallahi Siyama, kwata ma na so in samu ma ko 2,500 ce in zo in baki in je can in samu kaza, wallahi abun ya iya yiwuwa. Za na yi rayuwar nan.
Kuɗin ɗinkin na ne za a haɗa shi da 2525?
To ya za a yi? Siyama, siyaman si ya zan yi? Ye?
Ai da ka san baka samu ba.
Santara kiran Allah.
Ai tsaya ka tsaya ka tsaya. Da ka san baka samu ba.
Eh.
Ai da sai ka juya. Bai kamata ka ƙara sunan ba.
Haba Siyama. Haba Siyama. Ai haka? Ai haka Siyama?
Da fatan ka gane ko?
Ni ne fa.
Je ka.
Ni ne fa Siyama.
Zan iya kunto maka kare. Za ka iya tafiya.
To ai mun saba da karen gidan nan. Kin manta ne? Nake ɗan riƙo masa ɗan ƙosai.
Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
Ai
Kar ka ƙara zuwa. Me za a yi da irin ku? Sai ku ce ɗin 10,000 ka gagara kama.
Siyama, ni ne fa. Ni ne fa Siyama.
Kai ne kai waye? Na san ka ne maka.
Ni ne fa Siyama.
Kai ne kai wa, na san ka ne?
Ni ne fa. Ni ne fa Siyama, ni ne fa. Ni ne fa. Aikin banza. To ki sani ta fi nuna fari ba. Ni da ma Allah Allah nake a wannan gabar. Kawai ni ne ba sa fara furtawa. Haji, kaka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Dimis ne ba. Ina da irin ki sun fi cikin tirela. Ni fa yanzu buri na in samu hajiya. Kai, Allah na gode maka. Kai! Ai inda mace ba ni ba ne mu. Ni ba kullum addu'a ta Allah ka min mijin haji, Allah kawo hajiya. In zama mijin hajiya. Ni fa buri na zama mijin hajiya. Wacce ta gaba ina kashewa. Wallahi.
Ai tiki.
Hajjaju.
Tunda Allah ya sa na same ka.
Na'am.
Wallahi na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Kawai abin da yake damuna, babban tashin hankalin shine kada abin ya zurfi mu zo magana aure iyayenka su ce na maka girma. Ka san dattawan mu na yanzu sai su ce a'a, ba za ka auri wacce ba sa'ar ka ba, kaza kaza kaza. To wallahi shine babban abin da yake damuna a yanzu.
Hajiya, in don wannan ne, wannan ne shine, in don wannan shine fargabanki, to ki bar wannan ma fargaban.
Shine.
Ni na sani, ina da yaƙini insha Allah duk lokacin da na je da iyayena da magananki za su yarda, za su aminta. Kuma duk abin da na je wa iyayena da shi sukan bani haɗin kai, kuma sukan karɓi abin nan hannu biyu, matsawar bai saba wa addini da al'ada malam Bahaushe ba. To za su karɓi abin hannu biyu kuma za su yarje a yi wannan abin cikin yardar Allah.
To kaga in suka yi haka sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tunda shi ma ya auri bazawara wacce ta fi shi.
Haka ne. Shi yasa ni ma na ce to bari in daɗa jaddada wannan sunna.
Ai ku da na ji daɗi.
A matsayin mu ma na masoyin Muhammadu Rasulullahi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga banda wannan kuma sai wani hanzari na biyu.
Na'am. Me shi kuma?
Yaran nan na zamani masu ɗaukan kwalliya suna turo kuɗin kwalin su gaban goshi. Kar a zo a yi tafiya ta tafiya kuma hankalinka ya koma can. Kaga ƙuruciya ka zube na a kwandon shara.
Ina hakan za ta faru? Ai ina mai tabbatar miki hajiya, ko jiya ina bacci ne mafarkin wata wai ta nuna tana sona. Kin ga da na same ta aikota da ku dan sai da na zubar mata da haƙora biyu saboda ba na ƙaunanta. Ai macen da za ta nuna min ta ce wai tana so na saboda san da nake miki a hajiya, zan iya sheƙe ta. In dai akan irin waɗannan ƴan matan zamani, ƴan matan ba ni ba ni ba ni kuɗin anko ba, wallahi ba na ma ni fa kin gani na rufe ido na ke nake gani, in na buɗe ido na ke nake gani, ko da kuma ba na tare da ke, saboda tsabagen son ki da ƙaunan ki da ya riga ya mamaye state da local government din cikin zuciya.
To ɗaya ka ji. Ai ko in dai haka ne, to duk irin buƙatar da za ta taso maka daga 1,000 zuwa miliyan 100, kanka tsaye ka zo ka gaya min saboda kyautatawa.
Allah hajiya.
A to in ban maka haka ba me zan maka?
Ni kuma na yi miki alƙawarin wannan amana zan riƙe shi tamamo, babu gudu ba ja da baya, kuma ni da ke mutu ka raba.
Yawwa. Ya alhamdulillah. An zo wajen.
Maki na wani mawaƙi ya ce sasa so ya fi zuma sai ka taɓa ka gane lamarin ya wuce zancen ciki ba rahama ce. Ai ni in aka auren nan na dingi nishaɗantar da keke.
Shi ne ba.
Allah ina ga miki.
Allah kuwa.
Ah.
Ai har na ji daɗi.
A ran nan hajiya bacci kawai nake, sai nake jin irin kalaman da kike min na soyayya a cikin zuciyata. Can kuma sai na ji ladan ya kira yana asalatu kai minan nan, nace to wannan mafarkin mai alheri.
Eh, alheri ne.
Ni na gode da wannan alkawari da kika yi min, kuma ni na tabbatar miki da cewa insha Allah da kan ni da ke mata kwakwai rai kwakwai ba abin da zai raba sai mutuwa. Ko mutuwa kuma kika yi, ko mutuwa kika yi Hajjaju, sai dai in a kafin ki mutu kika yi min wasiya kika ce in kin mutun aure wata, amma sai dai in zauna haka nan. Na gode hajiya, kuma sai dai ina da lalura ɗaya da mun da kin ga ya kamata tunda magana muke ta yin aure ki sani ina da fama da amosani na talauci.
To ai ka zo gurin maganin shi.
To alhamdulillah.
Saboda akwai citta a hannu.
To shikenan hajiya. Na gode, ni wannan abin ai ya ƙara min da ai hajiya ni so da ƙauna yasa nake son in zo wajen ki in nishaɗantar da ke, kuma duk soyayya da za ka yi kai soyayya da macen da take da hankali da tunani.
Ai tike shi yasa nake son ka.
Eh.
Wallahi saboda kalamanka.
Ni ai dole nishaɗantar da ke, dan ko turawa ne in na fara turanci, saboda kin san ne makaranta na fara and so gonna na thinking parasite is me ma zo galaganci has can use can be da yesterday. Har mamaki na turawa suke.
Allah.
Pure English suke ji na.
Ai ni kaina yanzu ba kallon ka nake.
Haji haji.
Har su zo galagan da turanci?
Ai kin san shi turawa ai zaki ji likitoci ma suna a riƙa amfani da zogala. Ko ruwansa koko a ci shi ɗanye. To shi yasa shi ma aka same shi a dictionary sis. Haji haji wata ki kaje min lemu ban sha ba.
Abu dai yayi Sha mana.
Kin san ni da ke akwai ƙauna saboda ganin ki din yafi min shan lemu.
Gaskiya.
Zuciya na wai ta sanyi.
Komai ka gida mai kyau ka zama daidai.
Haji Allah ƙara ƙauna.
In dai ka ƙiya to tabbas za ka yi yau ɗaiɗai.
Ke, kin ga samarin zamanin nan? Sai kin fita da fitarki.
Anti ban gane ba.
Kamar ya baki gane ba ina gaya miki, ki fita da fitarki na ce, wayannan samari in ba ki fita da fitarki za ki yi ta zama.
To anti nake fahimtar da ni ban gane ba.
To, duk wanda ya zo, ɗauki rabanki. Duk wanda ya zo ɗauki rabanki. Ke, kin san samarin ma wanda zai ce miki, ni ba na son ba budurwa kuɗi, yo mai doguwar takarda, ki mai list. Duk abin da kike buƙata, tura masa ki bashi.
Anti kuma zai bani?
Ayan gaya miki ne duk wanda ya zo. In baka bani ba, shikenan. Ka bani shine.
Ta lallai anti. Wato yanzu idan na ce a saurayi ya mun hidima ko ta nawa ne zai mun.
Ke bayan waya ma ki ce mai kuɗin anko. Ke bayan kuɗin anko ma ki ce masa antin kina na gida ba ta da lafiya. In ya zo ba sai dan kwanta ɗin na irin nan. Sai ya baki kuɗi. A haka ake damfarar, a haka ake samun kuɗi.
Da wuri za mu yi kuɗi. Dan ma kin ga akwai wani saurayi na yana da kuɗi kuma na kasa tambayin shi fa kuma shi bai ban ba. To yanzu zan ce masa ya canza mun waya. In ya canza mun mu ci gaba da soyayya, in bai canza ba ya yi gaba.
Dole ka gani ya zo, wallahi anti na ba ta da lafiya kuma kin ga daman marayu ne mu.
To.
Sannan kuma ke ma bai dawo ya bar ba, zan iya zura hannu a aljihun nashi ne.
Ba anti. Ke za ki sa hannunki a aljihun saurayi na? A'a. Kina yaya ta Kina yaya ta ki sa a hannu a aljihun saurayi na?
Ke ki ji yarinya, ina ga maka.
In ya tafi ba zai da ba, sai ce mu barayi ne. Kawai ki bari in dinga tambayar su dinga bani.
Tashi, tashi ki bani guri. Ke ba a magana arziki da ke.
A'a, ta. Ai yanzu ma aka fara. Dan sa dama ya canza mu waya, ya zo ya bani da wata kakar waya.
Ki ce an nuna kurciya baka anti.
Shuka alkhairi duniya ta yi ma kyau, kar ka yi sharri duniya ta yi ma kyau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma. Umma, na ga kin zauna kin yi shigo kin yi zuru zuru.
Yanzu da na fito.
Yaka ce kin taba zuwa zuru. Ai so nike umma, Allah ka kuɗin kai ki zuru.
Amin da Rasulullah.
Allah Duk da dai hanyar nan mutane yanzu sun zama zo mai tsoron bi suke. Ni kin ga hanyar zuru, Sokoto, Zamfara.
Eh.
Ko da wani lokaci aka yi maganan tafi tafiya ne.
To ai kuma mu mana kana tare da addu'a. Insha Allah.
Addu'an iyaye ai ina tasiri.
Wallahi.
Ni nike ganin addu'an. Umma yanzu nan.
Alhamdulillah.
Wallahi ni nike ganin addu'an.
Allah na gode maka.
Dan tabbatar miki da ma ina ganin hasken addu'a umma.
Tukur.
Na'am umma. Kin ga da sai dai ku bani, to yanzu zan fara jaraba in baku, duk da duk banin da kuke ba zan iya baku yanda kuke bani.
Allah na gode maka.
Ina abba ne?
Ya fita.
Ya fita kuma abba ya san zama.
San zama.
Rike wannan umma ki ba abba.
Wannan ɗin? Nasa ne duk wannan?
Na abba ne eh.
To ka miƙo
Jaka 7 umma, me kike ci na baka ke zaba umma? Me kike ci na baka yake kwarara umma?
Ai duk jiki na tsuma ike.
Ga nan na abba naira jaka 2 ne, har jaka 7 ne da rabi.
Da rabi na
Eh, to ga kuma naki jaka 5.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin.
Allah ya min yaware in karɓi ya fa haka.
Amin amin.
Dan alfarma annabi da alqur'ani.
Ki ji wani mawaƙi ya ce da addu'an iyaye muka taka ba ina riƙe ki ji.
Wannan haka ita ita kake wallahi.
Yawwa to kin san Tun addu'an ku ne nake ganin haske, nake ganin walwala.
Tukur.
Na'am, kin san fa gayo ce mun suke tiki. Amma kuma ke umma duk nan da kika faɗa haka za ya za.
Ni dai Tukur ɗin dai ba da haka muka yanka ma rago ba.
Haka za.
Ai na ka samu kuɗi wannan.
To umma, da minista na so a yi min a sabuwar gwamnatin nan. To sai aka ce takarduna ba su kai ba.
Eh.
To sai ministan watsa agwagin ruwa ba.
Eh.
To sai Allah ya kawo nan mai gidana. Sai ya buɗe gidan gona.
Eh.
Aka fafa rami ake kiwon kifi.
Eh.
To sai aka kawo kifin nan, sai ni kuma in zo sai a ɗauka sai in rinka watsa su. To duk yanda na cika su na damƙa hannuna na watsa, to akwai kuma kaso na.
Alhamdulillah, to Allah na gode maka har na ji daɗi. Ka san abin da nake so da kai Tukur? Ka riƙe gaskiya da amana.
To
Ka riƙe gaskiya da amana. Ka ji na gaya maka?
Gaskiya dan magaji wasa ko gaskiya.
A'a, gaskiya ta Allah da Annabi kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ka riƙe ta. Ka riƙe ta gam.
To shi To
In Allah da zaka ga ci gaba. Mu ku za mu taya ka da addu'a.
To shi.
Shine zaka ga ci gaba a rayuwarka. Saboda ka kula da wannan ubangidan naka.
Ba matsala.
Insha Allah mu kuma muna ta kurara addu'a.
Shi kenan.
In Allah ya yarda Allah ya maka albarka.
Amin. In an yi addu'an sai a daure a yafice ko naira 100 ne a yi sadaka. Kin san kaman karatu ne, in yayi yawa ba sadaka sai ki ga ya sa hauka.
Insha Allah. Insha Allah.
Umma, umma, umma. Ai ni kai na ji nike furen in miki na bature. Allah umma.
Me ake nufi da
Allah hajin nan ma sai na sake koma da
Allah ya sa dan nabi rahmatu.
Sallallahu
Allah ya sa dan nabi rahmatu. Allah ya albarka, Allah ya kyauta. Kuma sannan abin da zan gaya maka, ita rayuwa haƙuri ake da ita. Wannan mai gida naka da ya dora ka kan sana'arka, ka kulan masa da ita sosai.
To shi kenan. Allah shirya ne umma.
Ai
Ba shirin gindin mota da kin san shirin gindin mota da kafa lahira sai asibiti.
A Allah ya da Allah ba na saka ni wannan su da bakin.
Kin san kuma wani lokaci fa mummuni sai ki ga yana magana kuma dab da ajalinsa.
Kaga kuma kayi min abin arziki tuku, yanzu zaka kirawo zancen mutuwa ka sa gaba na yanke ifadi.
Umma ma haji zan kai kin aka samu kuɗi.
Alhamdulillah, Allah ka ji abin da Tukur yake faɗi. Allah ka amsa mana.
Eh, amin amin umma.
Addu'a ta tasiri, na ji daɗin wannan.
Ina da kuɗin da zan je Flavors in ci abinci, ina da kuɗin da zan je Mr. Beast in je in ci abinci, ina da kuɗin da zan je Shawarma Zone in ci abinci na fata. Sai na ce bari in zo na nan a kicin. Ka a ce yaron nan ya fara ganin canji kuma ya fara canja mana. Umma da umma umma. Eh, umma umma ikon Allah.
Kaga hukuncin Allah yanzu ina zo na ɗin gashi nan Allah ya bashi abin yi, alhamdulillah hutu ya zo. Ni ma kamar inda kowa yake warwasa, ni ma yanzu zan fara warwasa in shigo gari. Bari in tashi in kai su daka, shi kuma izo mi takaddama a nasa nan sai ya yagan wani abu a nasa, nasa ya fi yawa.
Manya manya. To da fatan kina lafiya.
Baby, kwana biyu.
Ai ina zaune na yi shiri zan tafi wata unguwa. Kawai sai na ji waya ƙir, in ɗaga sai na ga an sa baby one. Na ce a'a, manya sun kirawo, ko me ya kamata a bari sai a zo a ji uzurinki, in ya so sai a tafi inda za a je a yi.
Baby, ba ka ji kwana biyu ba ka gani na online ba?
To.
Waya na ne ci senso.
Subhanallah.
Yanzu na ma kai shi wurin gyara, kuɗin gyara 30,000.
To yanzu ita wayar ta rasa lokacin da za ta ci sanso sai a wannan lokaci. Ni kaina fa na ci sanso ɗin nan fa, ba ma wayar ke ba. Ni kaina na ci sanso ɗin nan. To amma ita waya zai ta rasa ma a yanayin da za ta zo ta ci wannan sanso sai a wannan yanayi da ake wannan halin rayuwa. Kuma a wannan rayuwa da ake ciki fa 30,000 ba ƙananan kuɗi ba ne.
To baby, shine nan in baka bani kuɗin karɓo wayana ba wa zai bani?
A'a, ki gane, ai ni kin san al'amarin tafiya ta da ke ba ƙarya. Ba zan zo in miki ƙarya cewa zan yi ba kuma na zo na kasa, ki zo kina buga waya ko muna ƴar wasan ɓuya da ke, ko ba haka ba?
Wa nake da shi da zai bani kuɗin da zan anso wayata? Kai ne nan baka hana ni kula kowa sai kai, kuma sannan ba za ka iya min maganin damuwata ba.
Eh, haka ne, idan ban baki ba ba wanda zai baki, kuma ni ma ina so na ga kina da wayan nan muna ɗan chatting ɗin nan na dare, ana ɗan gaggaisa na ana hiran nan, ni ma tana ɗeban kewa ina jin daɗi. To amma abin da nake so ki gane, 30,000 ɗin ita nake jinjinawa, samun nata shine aiki.
Ni ne baby gaskiya a'a dan Allah.
Yanzu ni wannan shagwaɓa da kike, to yanzu wannan shagwaɓa da kike yi, a'a in ba so kike in je in tara hanya in ƙwato wannan kuɗi in kawo miki ba, in ma tsalle zaki kina faɗowa sama dan shagwaɓa, ban san ta ya zan nemo dubu talatin ba.
Baby, yanzu dubu talatin ba za ka ba da kuɗin ba kenan?
To yanzu dai ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan je na yi fafutuka na ga me za a samu sai in kawo miki duk abin da Allah ya hore, zan yi ƙoƙari sai na kawo miki, shikenan hankali ya kwanta. Shikenan.
Inda ina faɗa maka magana za ka dinga min abin da raina yake so, ai da ba haka ba.
A'a kai tawan kenan. A'a.
Hajjaji Makatu.
Yawwa.
To ya kira ya aiki.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kin san aka ce gaskiya da aminci mai daɗi ya fi ɗan uwa mamugunci.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Eh.
Ga dai abokina na jima ina ta bashi labarin irin so da ƙaunan da ni zan ba ni da labarin da ya wuce labarin.
Gaskiya ne.
Wannan bawan Allah da kike ganin sa amini na ne. Kaf garin nan ba ni da aminin da ni ya kai shi. Kuma na yarda da shi, kin ganin nan. Abokin ɗaya aka ce guza, ko ba haka ba? Kuma abokin cin mushe na ne. Kai in gidansu fa direct zai shiga kai tsaye, zan shiga gidansu kai tsaye, shi ma shiga gidanmu kai tsaye, direct ma aka yi mana shi.
Wannan haka yake.
Allah sarki.
Ko ba haka ba aboki?
Abokina.
Na.
Ka san duk abin da ake faɗa sai wani na maka uzuri ba.
Allah ko?
Allah na maka uzuri.
Ai.
Hajiya.
Ka ganta.
Wannan bawan Allah fa har ma da tafiya kawai sai in ce masa ga in na ga wata budurwa ka in ce ga ja na ga ce ga wacce ce na ce ga wacce ce, ashe shi ya san me gani.
To ai shi yasa ka ji na ce maka ni dai fa in ne marmarin in ka gani na ci abinci a hanya sai dai in ne marmarin gyaɗa in siya akan.
Gaskiya ne, dai Bahaushe ya ce wa abincin kuɗi ya fi daɗi, amma dai wannan gurin ina maka murna.
Haka ne. Amma dai wannan dai ba zan kwaɗayi in kula wani kwaɗayi.
Ai na wane mutum? Wane mutum?
Aka ce fankasau
babban girki. Kowa a ciki sai sha ruwa.
Eh, rugun kuma babban motsi.
Babban motsi.
Eh,
Tambari a jiki sama'u.
Haka.
Wai ai na ka san motsi ne.
Ha to ai ka san yanar gizo gizo.
Abokina.
Ha.
Ka wai da ce.
Ai duk datan da nake sa ba tafiya a banza.
A wai.
Eh. Muka da wallahi kamar
Ai daga yaran ai daga yaran maka uzuri. Wallahi maka uzuri.
Ka gani? To kuma in ka tashi zuwa kana iya zuwa kai kaɗai ma.
An ba dama?
Ah, na ga da kai.
To shikenan.
Ai na san ba za ka ci amana na.
A ai na wane mutum?
Malam Bahaushe ya ce gaskiya da aminci mai daɗi ya fi ɗan uwa mamugunci.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To hajiya gashi nan.
Ai sannu hajiya. Eh sannu hajiya.
Ka gani in ba da wani magana kana iya.
A ai ba wani wuri.
In dai da wani abu zan ka tsaye ka zo kai.
Ai na waje.
Tunda dai shi aminin ka ne ko a gidan nan ma gidan ku ne ka zo ka
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa na ga waje.
Ai ba zai taɓa cin amana na ba kuma bai ci amana na.
Wane mutum? Ai na ga waje.
Shi yasa kika ji na ce gaskiya da aminci mai daɗi ya fi ɗan uwa mamugunci.
Gaskiya.
To shikenan Hajjaji.
Dan ya kaɗa ne wani gurin, ni ma na kaɗa ne.
Sai kun da ɗin.
Shikenan.
Ba komai.
Sai an jima.
To shikenan za mu iya tafiya.
Sai na ji kamar kin ce in dawo.
A'a ba magana ne ba.
Ai ko ba haka ba?
Haka ne.
Mu tafi.
Eh, haka ne.
Ka san rayuwar sai kana ɗan ɗaya da mutane.
Haka ne.
Eh. Eh.
Kai an yi dace.
Ikon Allah. To. Yayi. Aminin ko? To, na samu dace.
Ai alhamdulillah.
Wannan na me?
Abin da Allah ya hore miki kenan, shi yasa na ce bari in zo na miƙo miki su.
Ni da nace maka ina neman 30,000, zaka bani 3,000, me zan yi da 3,000?
To yanzu banda abinki, ₦3,000 ai kin san ba waya aka yi musu ka zo ba, dole neman sa aka yi. Kuma yanzu ko sata za ka yi a wannan marar wannan rayuwa sai ka yi fako, ballantana halar muke nema ko?
Dakata ka ji. Zaka bani kuɗin gyaran waya ko ba za ka bani kuɗin gyaran waya ba?
To ai wannan wani lissafi ne daban, kuma ₦3,000 ko 15 ba za ki karɓa ba. Kar ki manta ba fa bashi ba ne ba, alkhairi ne saboda zaman tare. Kuma na faɗa miki ba zan miki ƙarya ba, abin da Allah ya hore min shi zan to na yi fafutuka. Inda kin san da aka samu wannan 3,000 da ma ba za ki yi wannan magana ba. Yanzu ki yi haƙuri da wannan 3,000.
To gaskiya ni ba zan anshi 3,000 ba. In dai ba za ka bani kuɗin da zan anshi wayata ba, to gaskiya za a san me yiwa. Dan ba zai ina tare da kai, kai ɗaya ne saurayi na nake kulawa ba, sannan kuma ba za ka iya kashe min matsala ta 30,000 ba, ka je ka ɗauko wani 3,000 ka bani, me zan yi da shi?
To yanzu ko da 3,000 nan za a yi ne?
Ya zan dawo maka da 3,000? Ai raba are da makami ma ibada ne.
Gaskiya ne.
A yanzu kana tsaye 3,000 nan ma zan iya ba da su ma ko in sha lemu. 3,000 me zan yi da ita?
To ashe dai ana so, ashe 3,000 za ta yi amfani. Ni abin da nake so ki gane, ki ɗauki rayuwar nan a hankali. ₦3,000, ki kalli yanayin nan da ake cikin wannan rayuwa. ₦3,000 fa ba ƙananan kuɗi ba. Yanzu wani magidancin inda zai samu wannan 3,000 kwanan farin ciki ne. Amma ki yanzu kina zaune baki san wahalar da ne na sha na nemo 3,000 nan ba, bashi na ci me nai baki sani ba, na ɗau je na nemo na kawo miki, amma maimakon ki gode wa Allah, ai kamata yayi da na bayar sai ki ce to alhamdulillah, Allah ya sa musu albarka, zan ji daɗi. Kin gani, na san cewa ko gida muka je duk abin da na kawo za ki karɓa, amma haka ya nuna cewa idan muka je gidan ma idan baki samu abin da yake so ba za ki dinga raina ne. Kin gani, kuma miƙar mutum ba ta wuce tsayin hannunsa. 3,000 fa kuɗi ne.
Dakata, kakka mun wa'azi malam, kakka mun wa'azi dan na maka maganar kuɗi. 30,000 ce, in ba za ka iya ba ka yi gaba, wani zai zo. Dama a dole nake tare da kai, ka hana ni kula kowa sai kai, kuma kai ba za ka iya kashe mun damuwa ta 30,000 ba.
To gaskiya a yadda na fahimta tafiya ta da ke, gaskiya akwai za a samu matsala. Gaskiyar magana, ke kuɗi sun fiye muhimmanci akan zamantakewa.
Shekaran mu nawa da kai, me ka taɓa mun?
Haka ne? Ba komai, Allah ya haɗa kowa da rabo.
Amin.
Haka. To ni dai yanzu a yadda na fahimta, gaskiyar magana kamar wannan kuɗin waya zai iya kawo matsala tsakanina da ke. To magana ta gaskiya, ni dai na iya abin da zan iya, ba zan miki ƙarya ba. Abin da Allah ya hore min kenan kuma na kawo, tun da ba bashi ba ne, na iya abin da zan yi kawai. Rayuwa ta canja, dama tsoron da farar mace kan mu yi wani aura ma a zo mu ta raba kuɗi da Yau saboda haka zan nemi baƙa iri na wacce za a yi wata 2 bata ci panadol ɗin ₦20 ba.
Sai ka je ka nemo baka daidai da kai. Sai ka je ka nemo baka daidai da kai. Hakan ma haka ka gani ka ce kana so, hakan gani ka ce
A yanzu kuma ai na janye, dole ne.
Ta fi nono fari, ko ba komai na ci rabona a baya, ko ba komai na ci rabona a baya. Dama ni ba saka nake ba, kuɗin ka nake so jarababbe. Dama duk inda ka zo ka tare min samari na, yanzu ba saurayin da yake zauna, yanzu na yi firi jaraba.
Ai tun ɗazu na ji kana sallama.
Allah, Allah hajiya. Hajiya, ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla.
Lafiya na ganka haka wani iri ba yadda na saba ganin ka ba.
Wallahi hajiya, yana kan hanya zan tafi nan ma sai na ji wayarki. Ba nan kuma ma na yi ba, direct asibiti zan tafi. Mahaifinmu ne aka kwantar da shi a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana can rai a hannun Allah.
Subhanallahi. Me yake damun shi?
To, ai abun dai ba a cewa komai sai dai kawai imani. Dalili ko hajiya, yana da fama, kin ga ga tsufa, ga shekaru sun ja, ga kuma hawan jini da yake fama da shi. Duk kuma wannan cutar tasa tana da nasaba da wannan hawan jini. Saboda jininsa kusan gurfan.
Gurfa! A a a a a.
Gurfan. Kuma kin ga daga nan ai sai fire service. In ba kuma fire service ba to fa sai shikenan dai mu je Sai tafiya.
Sai tafiya.
Sai dai mu wanke shi a kai shi makabarta a birni.
Shikenan.
Shine hankali na
A hankalinka ba zai kwanta ba. Ina cewa bari ɗauko kujera mu zauna, kaga kai.
Ina ai ba daman zama.
Gaskiya.
Ba dama wai saboda dai in ji ke kuma menene naki matsala.
Shine yasa na ce to bari in fara biyowa ta nan, daga nan din ina fita sai in tara ɗan sahu kawai sai asibiti.
Allah sarki, kai daidai.
A asibitin ma hawan jinin yana ɓangaren yan emergency.
A a Eh, hankalinka baya kwanci.
Ai hankali na ba zai kwanta. Ina ɓangaren yan emergency.
Gaskiya fa.
To, na barki lafiya.
A'a, tsaya in zo mana, ai ba ka tafi asibiti haka ba ko? Ina zuwa.
To za mu tafi tare ne?
A'a, ba tafiya za mu yi tare ba. Na.
Ba.
Ba za a yi ka tafi asibiti haka. Ai ba a zuwa asibiti hannu biyu.
A wai to na ga tunda da kwai saurin yan uwa da abokan arziki yan uwansa.
Gashi ko ɗan lemo ne ka saya masa.
To hajiya, kuma ba a gajiya.
Ba komai, ayyuka ne wannan, sai ka biya ma shi.
Kuma dai hajiya.
Yi mana.
To Allah ya saka da alheri. Yanda kike faranta min, Allah ya bani ikon faranta miki.
Amin.
Allah ya bani ikon faranta miki. Allah ya saka.
Allah ya bashi lafiya.
Amin amin hajiya. Na tafi. Hankali na yana can wallahi.
Ai idan baka nutsa ba na nutse. Ya za a yi mutumin da kake tare da shi masoyinka a ce yana cikin wannan hali hankalinka ya kwanta? Dan shila na, ai gara ka je ka da Allah ne ya bashi lafiya, ba samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Dan zo wannan bai warke ba. Ni na san wallahi tallahi ba zan gane kanka ba. Gara ni in ta baka kuɗin maganin kana kaiwa dan ka samu natsuwa.